Hali bakin launi ba su san alkunya ba.
Mato.
Malam Mudi.
Ya aka yi?
Dama gidan da na yi.
Gidana?
Eh wallahi Malam Mudi, ka san dai tun dai muna yara dai aka rayuwa, kuma sai na ga wata gobara tana nema ta tunkaro gidanka. Kashe gobaran nan, ina ganin kashe gobaran nan kawai kai ne zaka iya kashe shi. Ina Jatau abokina.
To, abokin harkar ka.
Shine na ga ya zo gidanka ya tsara yarka kuma ta aminta da shi har ana zancen aure. To ni dai shawara zan ba, ko kuma in ce ziga kama nake yi. Saboda ba zan taɓa yadda ka ɗauka kalma kanka ba. A halin da ake cikin na gaya maka marikinsa da na kira a waya ce wallahi a Kwatano suka tsince wajen 'yan tuwaris. Ba ma a san ɗan ina ba ne.
Kwatano? Kwatano?
Kwatano. To ni abin da nake baka shawara, ka je ka ɗau irin ka maka ya cikin baƙin mai. To ina ganin ni shawara ce, kuma ko in ce ziga ce, ko kuma in ce ni ne hanawa a ƙi ne ma kwata-kwata.
Daidai ne.
To shi yasa na ce kakka yadda in ka gan shi a ƙofar gidan ka ɗau takobi ma ka bi shi a guje, inda dama lima masa i mutu.
Wuka ne, sai ka ce ɗan ta'adda?
In ya mutu kana da asara ne, ɗan hegiya ne fa. In mutu kawai.
To, na ji dai, tunda yake ka san shi sha'anin aure haka yake, amma zan yi bincike bisa abubuwan da ka gaya mun. Na lamunta, na amince.
Wannan bincike?
A'a, to zan yi shawara.
Zan bari ka cutu ne?
To ba zai ba, na yadda, na gode, amma zan yi shawara.
To.
Kuma dai tunda ka san ƙwarya sama da ta ƙasa kuke kai da shi.
Eh.
To, dan halin an daina ne yanzu.
Ba matsala. A ba wallahi ko ta ba na haihu. Wallahi Allah ba matsala.
To, shikenan sai na yi shawara.
Na gode, na gode.
Sirkan zamani,
Kuma duk abin da na zartar da hukuncin shawaran da na yi din, zan sanar da kai.
Eh.
Dama masoyinka shi yake zuwa ya gaya maka abin da yake akwai.
Yawwa.
To ina ce da yanzu an dan abin nan dai.
Yawwa eh. A'a ba ku yi ne magana dai.
An dan abin nan.
Eh ba komai.
Kowa ya fake da ɗan ganzo ya yi ciko da ƙozo, girman ɗiya idan ya zo sai ka shirya malam. Sarki yana da shayin sarkin shi kaji, in bariki ta kai har ta huda hanji, sai rayuwa ta zamto tamkar ta kaji. Sun zo kukan gida na su shi ɗan yake ji, ba su bayar ba su kai sun zo don su karɓa.
To, ni ranka ya daɗe fa gaskiya raina a ɓace yake.
Wato haƙuri zan baka. Haƙurin nan da zan baka, aiki da na saka wancan na ka zo ranka ɓaci. Ai aikin bai ƙare ba. Na wannan Adama.
Taɓe shi, amma gaskiya ni dai wallahi ranka ya daɗe wannan abu bai min daɗi ba. Kai ka san matan nan irin zaman doya da manjan da muke yi, kuma babu abin da ba zan iya aikatawa ba saboda ƙuntatawa wannan matar. Ka san gidan tuggu, makirci, fijir fijir, haɗa koko da giya, kai ka san zan iya.
Ni na san haka.
Dan ni wannan matar yanzu in kashe aurenta a yanzu ni ba ƙaramin aiki na ba ne.
Na san haka.
Amma ya za ya ɗauka a kai wa dawa kuma an san gani. Ha ba ranka ya daɗe.
Abin da za a yi, abin da nake so da kai tukuna, ka yi haƙuri. Aikin nan fa ba guda ɗaya ba ne, ba biyu ne, ba uku ba ne ba. Ni yanzu duk abin da kake da buƙata za a yi shi. Akwai wani ma da zan sake saka daga cikinsa. Kar ka samu damuwa da Allah, ka yi haƙuri.
Salamu alaikum.
Ka gane ko? Kar ka samu.
Ranka daɗe, Allah ya taimake ka.
To kaga ka yi haƙuri tunda ka ga faɗin sana, ka gane? Ka gan shi daidai wannan? Idan ka ɗauka haka nan zuwa can, ai duk ƙafa ɗaya ne. Kar ka samu damuwa. Ka gane ko? Eh, kuma kai matsalar kama da rahin cikon kuɗi.
Ba kuma wallahi dai abu ne mai sauƙi.
Ai ciniki da kuɗi shine gaskiya.
Da abu ne mai sauƙi ranka ya daɗe ai za a bayar.
Yawwa, yawwa, kar ka samu damuwa da Allah, ka ji ko? Bari in ɗan abu nan saboda kada. Ungo. Je ka ba komai. Ba komai, kar ka samu damuwa. Shi fa aikin fa yanzu aka fara. Ka gane ko? Ana san baka damuwa.
To shi kenan.
Yawwa, kar ka samu damuwa.
Zan je sake dawowa.
Yawwa, to ba komai, kar ka samu damuwa. Yawwa, kai kuma ya kai?
Allah ya taimake ka, da ran gadi nake.
Ta.
Yawa ran gadin nan da ka umarce ni ranka daɗe na bayan gari magana gonakan nan naje.
To ya aka yi?
Naje na duduba ranka daɗe.
Ya labarin gonar nan ta ainihin guri da ake haka foundation na gonar da'u.
Yawwa to ranka ita nake bayani ai.
Ita nake tambaya ka, ya aka yi tukuna. To
A ita wannan ba aiki ranka daɗe a ciki.
abin da za a yi, ka je in an jima, ka koma ka je ka ce da su gaba ɗayan su zo ina neman su.
To ranka daɗe.
Je ka.
To.
Je ka ce ina neman su.
To ba mu ranka daɗe.
Je ka.
Allah ya taimake ka.
Je ka ba komai.
Allah ya taimake ka.
Je ka ba komai.
Allah ya taimake
Haba. Ni ai Allah Kawo dama ni so nake kada a zauna lafiya, domin idan an zauna lafiya me zan ci? A kurin aikin banza, aikin wofi kawai. Bari in je ma wajen ga.
Sirkan zamani.
Kai, haba, ƙarya ne wallahi.
Sirkan zamani.
Mutum da ya deri dan ta biya.
Wayo Allah na.
Jato, kai ne a gurin ke.
Kitan laga. Kitan laga farashi.
A nan na ta tunanin ka wallahi.
Ai, hanni da ka ringa gulma banza gulma wofi. Ni. Ai baka da mutunci, baka san halacci ba wallahi.
To ni ban gane ban san halacci ba. Ni dai duk inda kake tunani dai na ɗauke ka a zuciyata, na san kai ba haka ke nufi. Me ya faru?
Ai na zo na wuce, na duk inda kake zuwa kake huta, she da naje ban ganka ba. Yanzu ma na wuce na ji warin kashi irin naka nace, ke na tsaya anan na san kai kake yi.
Yanzu me ke tafa da kai?
Hanni zaka je ka ringa munafici a gidan su budurwata.
Ita ma tsinan ne aka daga ma la ha ilaha illallah ma ni na faɗa ka. Ni da na gaya mata na ce kai dan kwata ne ma tuwaris. Kai tuwaris ne baka da wata aibu. Yare ne ku kun riƙe aure.
To, ta yadda ma za ka kai mun munafici a gun babanta, kar kare na mun hankali. Munafikin banza munafikin wofi.
Ka amariyan nan da ita da ubanta duk dinannu ne wallahi.
Ko su waye?
Idan mun yi haka da ita na ƙi tafiya nan gurin. Mun yi da ita cewa kai mutumin kirki ne, asalin ka ɗan kwatana ne ba ma yaran Hausawa ba ne, saboda kun iya riƙe aure. Haka ba muka da ita ba.
Har da ka zo ka ringa wani kana za kana kushe ni, ni mutumin banza ne, ni ka gaya min abin da ya kashe nama shi ke kashe kuwa.
A'a, tukunya ce kuma kowanne ruwansa daban. Kai Jatau, wannan magana da kake faɗa ba na son ta.
Ko ka gaya min iskancin da muke yi nake yi wanda babu kai a ciki. Wani abu ma ni ban sani ba kai ka nuna. Gaya min kawai. Gaya min.
To kai wannan haukan da kake kana ta wannan maganar, wai mace ce take son za ta haɗa mu da kai?
Ma matance za ta haɗa da kai ta haɗa in baka bata rai ma Allah ya ɗauko hetan mota babba in tafi Lagos in ibo ƴaƴan kan da su garin nan.
Ni ba ko ka yadda ko kaka yadda ba ka isa kai mun sharri ba. Sannan aka yi ruwan ambaliya farko duk suka mutu. Ba wata magana da zan ma wannan ɗinka. In babu ka ɗauka kan baka ɗauka ba ni dai na san ni kake cin albarkaci na a garin nan.
Za ka ga shari ba ni kake wani mutunci ba. Zan je in samu matarka kuma sai na gaya mata mata nawa ma kai ciki a garin nan. Kuma duk yanda zan shiga fita sai na rama abin da kai mun. Da kyau kar ka ƙara kula ni babu ni babu kai. Mutumin banza mutumin mafi da Allah malam gafara. Wallahi in gaura mata kalmin nan wallahi.
A'a, ni ba kar ka sa mun cuta saboda ni ba na son duk abin da yayi magana da kai kai kawai. Ba ma ka isa ba.
Haba, kawai ka dinga cin amana ta.
Na yi mantuwa ma wallahi, na yi mantuwa.
Kuma yana ga mai kanwan wallahi kashi kake ma kuma ba ruwana da kai kaka ƙara kula ni.
Kace menene?
Kar ka ƙara kula ni.
Wa?
Kai din banza kai din wafi.
Kai za ka jin ga maka duk fa abin da kake ji fa a garin nan. Duk abin da fa kake ji a garin nan fa ni daidai fa nake da kai ba na ga maka.
Ina ce kar ka ƙara kula ni a wala hane kai na farko.
Kawai mutum ka zo ka rinka na hankali kai din banza.
Dala mana
Aikin banza aikin gofi gara ta ma ba sha Allah. Ko gara ta ki kunnuwa ma.
The radio mode of the Bluetooth device.
Yadda nake da tsohuwar mace wallahi so nake ka kare a haka. Ai ina sani. A he munafunci na yana zuwa gaskiya mai sabbi na ya je. Innan nan kai ni nan zan. Kuma yanzu ma Allah ya sa wajen sallah ga ni da uban ƙara.
Ki duba tsawon lokacin da muka zauna tare da ke, yau shekara nawa tare muke. Kawai sai yanzu ki ce za ki aure?
Duk tsawon shekarun da muke tare da kai baka ce zaka turo ba, sai yanzu da mijina ya fito shine zaka zo ka tsaya min. Okay, so kake na zauna zaman jiran gawan shanu. Allah ya haska min haske. So kake na rintsa ido na? Yanzu kenan nayi maka na adalci, Adamu? Tun da ka zaɓi aure ni kuma na zaɓi karatu. Ya fi zame min alkhairi a matsayina na 'ya mace.
Kowa ya fake da ɗan ƙanzo ya yi ciko da ƙozo girman ɗiya idan ya zo sai ka shirya malam. Sarki yana da shayin sarkin shi kaji, in bariki ta kai har ta huda hanji. Sai rayuwa ta zamto tamkar ta kaji, sun zo kukan gida na su shi ɗan yake ji, ba su bayar masu kai sun zo don su karɓa.
Kina ji abin da yasa na kirawo ki nan wajen, saboda na san na fuskance ki mai haƙuri ce ki zaki kala haƙuri ce ki gaba ki ɗayan ki surar ki. Kina ji ko? To uban gidana ne, mai gari ne, zan haɗa ki da shi, ina so in je in kai ki ki ci arziki kuma ki saki jikinki, ba na so a kawo min wata matsala complain a kanki. Kina ji ko? Saboda haka ni ƙoƙari na ki ba da kai bori ya hau.
Insha Allah baka da matsala.
Yawwa, saboda na fuskanci ke ma 'yar hannu ce. Yawwa, ki saki jiki ba ki gwalangwaso, ki rakwarkwasa, ki kashe murya.
In kun je daga ke sai shi. Abuja zan auna ki wata ran. Sai dai a turo da kuɗin jirgi ma in kai ki iya fitin sa ki. A'a.
Ali ka faɗa ci gaba.
To yanzu idan ba matsala mu je yanzu.
A mu je babu matsala inda za su shigo ai za.
A wane iri ai sun shigo ma sun gama.
To mu tafi.
Mu je. Ranka ya daɗe, na kwana.
Kilina.
Ne an tashi lafiya.
Barka da zuwa. An zo lafiya?
Lafiya kallau, ya fama da jama'a gari.
To madalla. Lafiya kalau, lafiya kalau wallahi.
To Allah ya ƙara sutura.
Madalla, madalla, madalla.
Ke ki gaishe shi fa, mai gari ne. A'a.
A yan mata, barka dai. Allah sarki. Me sunanta ne?
Baby.
Allah sarki, baby, baby.
Eh, sunanta
Allah sarki, baby lo, baby lo. Ah kai, Allah sarki, abin fa yayi fa. Yan mata a dangare.
To wannan molan fa. Molo ne mai kyau ranka ya daɗe, ba irin wancan molan bane.
Kaga ni ba wannan bayani nake da buƙata da kai ba.
Eh.
Abin da yake akwai menene yan kunarin kawai shine labari.
A'a to ai ko da me ɗaya aka bayar ranka ya daɗe, ai na san ba zai gagara ba.
Kilina.
Allah ya ƙara sutura. A'a.
Ka gane? Kar ka sami ai ba komai.
A'a to ranka ya daɗe.
Eh ba komai.
To.
Abin da za a yi. Ka gani? In an jima.
Eh. Na gane dai, ai ba sai ka ce komai ba. Ke ki dinga dan girgije girgije kina dan gwabsa gwabse.
Ina ruwan ta tsaya haka sai ka ce muruci.
To sai ka ce ƙato mana. Ko wani ƙaton ai ba zai irin wannan ba abu da gas haka ba fasali.
To, ka gani fa, yarinya ki saki jikinki.
Yawwa.
Duk a sauka ta kawai uwar kisha ta hau kura. Ta ce kuma kuran ma ba sun batta.
Ga neman hanya.
Wai makaho ya so gulma.
To Allah ya rufa asiri.
To amin amin dai. Na gode, Allah ƙara ƙauna.
Ka gani saboda Allah.
Ai ba kawai baby.
Yawwa.
Eh kar ki samu damuwa. Dukkanin wata buƙata. To wasu ɗan abubuwa irin kayan kwalliyan da me in dai har Allah ya sa eh ba wani ko za a.
A'a to ranka ya daɗe, ai wannan saƙo ni na riga na isar da shi. Ai ba sai ka bata bakin ka ba.
Gaskiya wallahi ana burge ni fa.
Allah ya ƙara Allah ya ƙara Tashi mu Yi tafiya sosai ranka ya daɗe ya gani.
Wallahi Allah ya ƙara zumunci. Eh na gode. Sai a abun nan.
Ka gani?
Sirkan zamani.
Sirkan zamani ne.
Jatau! Jatau!
Wayo Allah na.
Jatau! Magana ke ai. Me magana ke? Me magana kan Jatau? Magana ce akan zabi fa. Eh? Magana ce akan wasu 'yan zabi. Magana ce akan wasu 'yan zabi da Allah. Kai ba ka mantuwa. Da abin da aka yi ya kamata ka yi haƙuri. Wai me yasa kai muka samu tankarɗahi kenan idda ka ga irin kafiran nan na farko? Abin na riga wuce, dama magana zan na wasu zabi sababbi da suka zo garin nan. Kai, zabi ne suka zo sababbi.
Ka san Allah. Ka san Allah. Rike gaba a guna. Eh? Eh? Ka ga riƙe gaba a guna? Alƙur'an ko ya sunan wannan mutumin da ya ce ya raba ƙasar nan?
Nnamdi Kanu?
Ko Nnamdi Kanu ba zai ga mun riƙe gaba ba.
To abin da ni nake
Kuma abin da yasa na kula ka, ban yi niyyar ma in ƙara kula ka a duniya ba. Amma abin da yasa na kula ka, ni ka san mutum ne wanda ina so in ji an yi min zancen karuwai.
Ga Ni ma haka nake.
Shi yasa ka ga na kula ka.
Ni fa ko bacci nake ana cewa karuwa zan ce fage eh in leƙe.
Yanzu Yanzu ina suka yi?
Karuwai ne sababbi suka zo.
Sun samu gundama?
Yan ƙasar mu sabo ƙasar nan tamu nan bakin boda ƙasar mu.
Suna jin Hausa?
Suna jin Hausa.
Allah.
Allah a jaka sai kai harka.
Yan asalin ne ko yan dagwai dagwai?
A sun kai Louis Castin, yan Louis Castin ne.
Allah.
Alƙur'an Louis Castin ne.
A sababbin haurowa.
Eh, sabai. Hisa yanzu na ce to ni dai na san ni kaɗai kai ne wanda muke zuwa mai barikin mu, mutane ma ba su sani ba.
To yanzu mun shirya.
Yawwa.
Kuma abu ɗaya za ka yi mun yanzu. Zan nemi wannan alfarma. Ka taimaka min dan Allah dan amma kafin mu je ka hanye sigarin nan.
Akwai wata kwali ɗaya ce ba.
A'a ɗaya mana, ai ba zai mu je wajen mutumin ka kunna ba.
A zan kai wai.
Dole duk inda za mu je sai mun nuna nutsuwa mu gun malam liman za ka raka ni.
Maliman!
Dan ya zama ubana ya shige min gaba domin.
Maliman!
Imana in samu.
Abokin gaban mu a garin nan? Ka!
Kai.
Ye?
Idan kifi da kifi ya rasa ruwan da take gware faɗa ruwan zafi ko a nan ya rayu.
Wai yanzu kana so ka ce mun mu je ba matsala?
Iman. Zuwa zan baki ne fa.
Eh gaskiya.
Sai mu tsara shi ne ubanmu. Duk abin da kawai in ka ɗauro ce ina iyayena kawai ka ce kawai sun hautsina. Ka gane ai. Ni ma ka fage min kai kama na ga ta zo nan baka kar ka ita.
Kana ji? To yanzu mu je mu samar a gida.
Dan Allah ka hanya ta nan kan muje.
Samar yanzu
Ah, mu je muna tafa kana ha. Mu je.
Ka ta kirje.
Ah, kuma ka
ta manta ne wallahi. Kana ji?
Kai, ka bari kawai. Ai za ka ga gaba ɗaya na gaya maka mu ƙara sabon nashi.
To ani ka ɗauke min wuta ne.
Abin da nake so
Kawai ka kai wuta ta ba ki.
Wallahi ne tunani da maganin wuta har yanzu. Ka san lokacin da muke zuwa Lagos ɗin na saboda karuwa, ka san muna yin maganin wuta.
To ko
A kunna fa kai ta ba nake. Bas ta mutu.
Eh?
A kunne wallahi in na zira ta.
A ni na taba dai abu ɗaya.
Ame.
Na ja a hana nan iyata ta haifu tsabar Dauda.
A to akwai matsala gaskiya.
Allah.
Wallahi to ai nan ne alamu ake gane dan wuta.
Mu je a ban yi ba. Na wanke gun Allah.
To yake nan mu ƙara.
Mu je gun malami.
Mu je mu ƙara.
Sirkan zamani.
Ya aka katse da ni ne? Ka zo ka tsaye da ni ka cika da magana da ni kuma na zo ka yi shu kana ta dibi. Ka san mu masarauta ba masa da ni ba.
Ka san me yasa na kira ka?
Ina ji.
Ina so in sanar da kai. Ka faɗa wa mai gari. Wallahi Bajoga yana nan yana haɗa kitimurmurar da zai ga bayansa.
Gaskiya.
Saboda yana nan yana haɗa gadar zare. Yana nan yana haɗa gadar zare so yake ga bayan shi. Kuma abin da zai baka mamaki. Ka san tunda Bajoga ya je inda aka ɗaure shin nan, idan sai ya ƙara buɗewa. Baya ganin mutuncin kowa da darajar kowa. Saboda haka yasa na kira ka na so in gaya ma ka gaggauta zuwa ka sanar da mai gari. Saboda ka san da na gindinsa da na gindin mai gari za a ga bayan mai gari. Saboda haka wannan shine shawarar da na kira ka in faɗa ma.
Ni lamarin Bajoga yana bani mamaki. Saboda Bajoga albasa ce ba ta har ruwa ba. Baya daraja wannan kujerar ta mai gari. Ko da yake ya manta ma kujerar mai garin nan ita baban sai soka. Na kasa gano wannan irin tattirin yaro ne Bajogan. Lalle kwa mai garin ya ji wannan saƙon naka ba ƙaramin alkhairi zai ma ba, dan sai ya sa na kira ka. Gaskiya mun ji daɗin wannan saƙon naka sosai, mai gari kuma zai ji.
Saboda haka ka san me ya faru? Ka san Bajoga ɗan yawo ne, nan muna ɗan haɗuwa da shi anan.
Dan baya
Shi sauri za ka yi kaɗan bar nan wajen kar ya zo.
To ba damu, an gama. A mun gode, dan ko mai gari zai ji daɗin wannan saƙon naka.
Ka gaggauta sanar da mai gari.
San kira.
Allah ya tiyama.
Yawwa, barka dai.
Yawwa, Allah ya tiyama.
Yanzu ake tafe?
Wallahi za ki tafi. Ɗazu ne na je ta bayan gari mai girma mai gari. Sai na gamu da Adamu. Wani yaron Adamu, abokin Bajoga.
Bome?
Bajoga.
Na'am.
Ya isa mun da sako ya ce lalle lalle na zo fada na faɗa wa mai girma mai gari akan wannan yaron Bajoga.
Muna jin ka.
Bajoga yana ta shirye-shiryen kau da kai daga wannan kujera taka.
Bajoga.
Bajoga.
Eh.
Yana ta shirye-shiryen kau da kai daga wannan kujera taka. Allah Kwarai da gaske ranka da ya mai girma.
Ni din?
Gumama. Gumama gurinka na zo.
Ke, Sadiya.
Hankalinka ya kwanta, ka raba mu da sarautar gidanmu.
Wace magana kike faɗa ne? Kin san magana kike faɗa kuwa? Na ce kalau kike kuwa, kin san abin da kike faɗa ma kuwa?
Ba kalau nake ba kamar yanda ba kalau kake ba. Kowa ya ci kuturu ai ya san dole sai ya yi masa aski.
Kina nufin kowa ya ci ladan kuturu?
Yawwa, kowa ya ci ladan kuturu dole sai ya masa aski. Ashe ma ka san karin maganar.
To albishirinki. Ni kuturin na ci ladan nasa kuma ba zan mara aski kuma ubansa zai ci. Ko ba ki ji ba?
Ina dai ba uban nawa ka zaga ba da yake kabari.
To ki je ki tono shi ba shi na zaga ke. Me zaki?
To billahi azimu ka sani inda ya je kai ma wata ran sai ka ji.
Kwarai.
Allah ba taka ba.
Kwarai. Ai ba ni na kashe shi ba, Allah ne ya kashe shi ko?
Ka san Allah Gumama? Idan ka ƙara min wata magana anan sai na yaga maka rigar mutunci kuma sai na sa an maka duka a gurin nan. Billahi lazi ba mutunci ne da ni ba, ban san shi ba, ban san inda yake ba. Ni da mutunci nai nan yayi nan.
Ai wallahi ubanki ba tana da ƙarya yake balanta nake ke naga kin cika fitsare mun haka.
A'a baba dai da nuna ni da
An nuna ki yarinya kin taso.
Mutunci ne da ni ba. Wallahi ban da mutunci ba zan iya sawa ai maka duka a gurin nan.
Ya gane? Ya kuke da bajau din caca? Ko ya kuke da kaya da takardar full wajen rashin mutunci?
Ni da ita haka muke.
Ha kuke da ita?
Kwarai kuwa.
Na fuskanci baki da kunya, amma ina so in muke tambaya. Mecece ke a kayan miya da in ba ke miya ba ta zaki ba?
Attaruhu ne.
Aikin banza yohe ta yaro kyau take ba ta karho. Attaruhu wallahi ko ba shi za a yi tuwo a ci. Za ki da mutane wani abu na haka. Shi ne kika tawo da wannan da mai ruwan ujigo din.
Kaga dan Allah.
Ke!
Allah tiyama. Allah tiyama.
Na'am. Na'am.
Ni yanzu in zan baka shawara, Allah tiyama.
Na'am.
Ko ruwa ko abinci na gidanka ka kaure musu, kar ka suke ka sha ko ka ci, dan Bajoga yana ta shirye shan kau da kai daga wannan kujerar takarar ka daɗe.
Eh, dama an ce gafiya ma ta faɗi haka, tace naka shi ke ba da kai.
Na san ka da son fara ranka daɗe. To in an baka ita ma ka sha. Bajoga an gaishe yana ta siyan fiya-fiya a shago. Kaga me zai da fiya-fiya? Shi ba ƙwaro ba.
Fiya-fiya.
Fiya-fiya na kashe ƙwarin. Allah tiyama.
Gaskiya ne.
Sirkan zamani
Aimana.
Me yake damun ki?
Ina ruwanka?
Haba Alhaji.
Subhanallah.
Nan da awa ɗaya komai zai iya faruwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Miss Afin Productions brings you another brain cracker.
Allah ya jarabce mu, shikenan ba za mu ci jarrabawa ba. Ai yin haka kamar tamkar kai ƙara ne wajen bayan Allah.
Ki buɗe baki ki magana.
Dala dakata da Allah mala.
Ke ai mana.
Dakata.
Ai an saba da ba. Allah ya kyauta.
Kai ƙarya ne wallahi.
Saboda me? Kin tambaye ki mana. Ai mana ce ta yi hatsari.
Me? Dama duk binciken da kuke an zuba muku ido shine abin ya zo ya kaina, to kada na ƙara jin wannan magana. Na gaya mu, kada na ƙara ji.
Aimana, the real lovers that face a lot of love challenges. It is only time can explain the destiny of determined soul. Aimana.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Fatima Abubakar.
Labarin Aiman da Aimana. To daga wannan lokacin ne fa.
Saurara, wannan program din zaki bari ko kuma ki bar aiki na sallame ki. Kai zaka maye gurbinta.
Sai dai mu yi aiki tare da ni da ita. In ba haka ba ni na sallami kaina da kaina a cikin wannan aikin.
Zaka ajiye aikin ka?
Ƙware ma kuwa.
Kai wai me riban ma harkan nan ne ma gaba ɗaya?
Sai kuma a ci gaba da taya mu da addu'a ko?
Wannan magana kenan.
Dole na faɗi haka.
Ai ba ta wannan siga ya kamata.
Ke zaki koya min yadda zan magana da yata?
Kai haƙuri daɗi.
Wai ina ruwanka ne?
Tambaye ki nake.
Dakata, bana buƙatar nan.
Ana tsere ma nan iska.
Aimana.
Ka ƙara zuwa. In ka zo ka yi da uwa ka gata. In ka zo ka yi da uwar ka gata. Da la ya ya. Billahi allazi la ilaha illa huwa ba za mu yadda ba.
Aimana. Story Abubakar Haruna Mesa. Screenplay Abba Harara, Awal Gano, Nura Sada Nasimat. Produced by Abubakar Haruna Mesa and directed by Awal Gano. Aimana.
Labari ne
Iya abin da sani.
Aimana.
Ka duba a gani Fatima Abubakar, kuma ka san duk abin da ya faru dalilin ka ne. Ina so ka gane idan ka sake wannan gidan tibin namu ya durkushe, to kai ma ka durkushe.
Find out how the die is cast in Aimana. Aimana, coming your way soon.
Barka da zuwa.
A ga maganin nan. Kai amma baka da tunani. Ka kawo ni wajen mai bakin mai ka ce ka kawo ni wajen magani? To in magana bakin mai ne ni da nake juye a sati biyu saboda babur ɗina kai samu matsala?
To amma
Wanne kalar bakin mai kake juye da shi?
A ni wanda nake juye da shi wani ne mai hoton ludayi haka. Za ka ga sunan haka ba na gane sunan a haɗe yake.
Anya ba fura suka ɗura ma a galan ba? Bana. Wannan kamfani na ABY Lubricant sun tanadar muku bakin mai daidai da motoci ƙirar zamani.
Sannan kada ku manta muna da Ultra Super saboda kuma manyan motoci, ma'ana tireloli, tifofi, su kuma shine man juyensu.
Sannan kuma kamar kai da ka zo da a daidaita sahu, wannan kamfani ya tanadi mai daidai da masu adaidaita sahu lita 2, wato 2 lita, shine ainihin wato Turbo Cycle 4T, shi ma daidai da masu adaidaita sahu.
To yaya, aje a yi juye? Ya ajiye. Ta girgirbau? Mu je a masa juye.
Tsalle ɗaya ake a faɗa rijiya sai an yi dubu kuma ba a fito ba.
Amma fa na fara sansano nasara. Na kasa fahimtar komai har yanzu. Zan iya sadaukar da raina. Zan iya yin komai don gano inda Suhaila ta shiga.
Ban ga amfanin zama da ke.
Cikin shege, in kin ga za ki iya harka da ni.
Ke Maryam, ki fita daga ido na in rufe.
Daman ka san ta ne?
Wa kenan?
Wacce ta shiga ciki yanzu.
Ta yaya zan san wacce ban ga fuskar kowa ba? Ka kai ta gidan nasu ma.
Mu je mana.
Ki bani dama.
Ai ko da kin haɗa ni da wahala.
Na matu.
Ya ina faman magana da ke kina ji na.
Suhaila tana buƙatar kulawa ta musamman.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawa yayi Sadiq, ka karɓo mana hoton?
Eh, na karɓo, amma ba zan baki ba.
Saboda me?
Ba za mu aikata mata wani abu da ya wuce na farin ciki.
To yanzu ya za mu yi, mami?
Abin da za mu yi banda.
Idan na fito ƙofar gidan nan na ga kin makale, za ki ga yadda za mu yi da ki.
Ko kina nufin zuciyarki dutse ce da ba za ta adana son wani a ciki ba?
Yaushe zan kashe ka?